Mata da kuma mazan duka. Haƙuri da juna a aure yana da muhimmanci, domin rishin haƙurin yana jefa 'ya'yan da muka haihuwa cikin mawuyacin hali. Domin duk matar da ya zama an sake ta, sai ta tsalle kawai ta tafi ta bar 'ya'yan nan cikin gidanka. Su 'ya'yan nan suna cikin garani. Na farko, kai dai in ka san ciwon kanka, ai baka ce a kwashi 'ya'yan nan naka a ta gidan wani da su.
Bai yiwa.
Ba zai riƙe maka su? Nan za a ban masu.
Ƙwarai ku.
To wannan da take zanne tare da waɗannan 'ya'yan, tana iya yiwa yaran nan su yi wani abu da ya kamata a hukunta su. Amma tun da ba ita ta haife su ba, sai ta yi taka tsantsan, ta gane kuskure suka yi, ba daidai ba ne, ya kamata a hukunta su, amma tana tsoron ta riƙa hukunta su a riƙa ganin dan ba ita ta haife su.
Ƙwarai ku.
Domin bisa al'ada, da mace za ta kamo ɗanta wanda ta haifa ta hukunta shi, tana bugun shi, a zo a anshi, a zage ta ma, a ce ke mahaukaciya ce, kashe shi zaki, a anshe ɗan nata wanda ta haifa, ba za ta ji haushi ba.
Ba za ta jawo shi ba.
Daɗi za ta ji.
Ƙwarai ku.
To amma kuma inda za ta riƙe ɗan wata wadda aka ban mata, tana bugun shi, a zo a anshi, a ce kashe shi zaki, ke mahaukaciya ce, dole za ta damu, saboda ta san ba ita ta haife shi ba.
Ƙwarai ku.
Wancan kuma da ka anshe, so ne ma ka gwada mata. To da haka kenan waɗannan 'ya'yan za su zanna cikin irin wannan yanayin, ta ƙi hukunta su su lalace, ta hukunta su a riƙa ganin dan ba ita ta haife su ba. Kai ma kuma in ka zo cikin gidan katar da tana masa wani hukuncin, sai ka fara riya cewa ko dai dan ba ita ta haife su ba.
Ƙwarai ku.
Kenan su 'ya'yan sun shiga cikin mawuyacin hali, za su iya yin ba daidai ba, kuma an san ba daidai ba ne, amma kuma ba su hukuntuwa. Ya kamata to duk wasu abubuwa ƙanana kada su riƙa kashe aure, saboda mu kalli makomar su 'ya'yan da ake haihuwa wajen auren.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Domin dama al'adar mu ce ai haihuwa. Duk wanda ya aure mace za ga sai ta zubar da 'ya'ya uku ko huɗu, sannan sai ta tsallake sai ta ba su.
Tabbas.
Ka san wani shi ya ɗauka haihuwa wai ƙoƙari ne. Ita haihuwa kwata kwata ba ta daga cikin ƙoƙari, dan ba Kare ma yana haihuwa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Jaki yana haihuwa. Tarbiya ita ce ƙoƙari. Ko kare bai haihuwa?
Wannan haka Yana haihuwa.
Da tumaki da awaki duk ba suna haihuwa ba?
Suna haihuwa.
To Fir'auna ba a maganar matar shi ba, shi ma yana da aure.
Ƙwarai ku.
Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu ata fir'auna, ko babu?
Akwai.
Ga kafirin can da aka ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, sai aka ce wa banina shuhudan, 'ya'ya gare shi rututu.
Ƙwarai ku.
To ƙoƙari ne? Dama shi abin da ake nema tarbiyyantar da ɗaya ya koma mutum.
Haihuwa ba wuya.
Eh, haihuwa shi na ga ma karewa.
Ƙwarai.
Mahaukaci ma haihuwa yake.
Ƙwarai ko, tabbas.
Da mahaukaci da mahaukaciya duk za ga sun haihu. Me yasa kaga in ka je asibiti sai kaga tarin masu jiran likita, ga mutane birjit, amma kuma sai kaga likita bai wuce biyu ba ko uku? Dalili saboda dukan kunan duk kuna iya haihuwa, amma ba lallai ku iya haihuwar likita ba.
Ƙwarai ko.
Amma magana ka haihu wannan bai zama komi ba.
To,
Ina fata an gane.
Tarbiyya ce aiki.
Tarbiyya ita ce aiki. Mutum a kula da shi, a bashi kulawa ya zama mutum, shine ake magana.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga a tsarin Allah duk wani abu mai alaka da haihuwa an yi tsari. Yanzu saurara ka ji. Kamar irin yanzu tsarin mutanenmu da mutum zai zubo ‘ya'yan, ya ƙara zubowa, ya ƙara zubowa, ya ga kamar ba su ƙara isa ba, wannan ya ƙure ta, ya auro wata, ita ma ya taso ta gaba ta ci gaba da yi mashi haihuwa. Saurara ka ji da Allah in tambaye ka. Wai baka ga ko mangoro idan ya hito yanzu ba, bai fara yin ɗa yanzu sai an ga iccen shi ya fara ƙwari?
Ya yi kauri.
Sai ya yi kauri da zai iya riƙe ɗan, sannan ya yi ɗa.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Yanzu nan ka shifka dawa ko gero ko masara, baka ga he sun girma sun yi kwari da suke iya aihuwar ɗan sannan a bari su ɗa ba?
Kuma iya ƙarhinsa suke.
Ko yanzu yanzu nan kake ganin masara in an shifka ta sai ta goyo yanzu?
A'a.
Sai ta yi ƙarhin da tana iya ɗaukar goyon, sannan sai Allah ya bata ikon ta yi wannan haihuwa.
Ƙwarai kuwa.
Allah yana da tsari a cikin lamarin shi, ba wai haka kawai ne kawai ake karkace ya tafi abu ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ya yawa, na gaya maka, wallahi sai ya riƙa rage kanshi. In ma baka rage shi ba, wallahi sai ya rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma cushewa abu lalacewa shi ce. Saurara da Allah. Yanzu baka ga idan ka shifka dawa ko masara, in suka hito su 10, in dai kana so su yi kirki, to sai ka cire ka bar biyu ko uku.
Haka yake.
Ka bar 20 ɗin ka gani in za su yi kirki.
Ko alama.
Amma in ka cire wannan, ka cire wannan, to sannan ne za su miƙe.
Su samu walwala.
Su samu walwala. To haka kai ma yanzu, kai ba kowa ba, baka da komi, baka iya ɗaukar ɗawaine su, sai ka zubo 20, wallahi tallahi ba yadda za a sai sun lalace.
Lalace za su.
Wallahi sai gyaran Allah, ina tabbatar maka.
Sa a samu biyu.
Amma in gwargwado ne, kana da yadda zaka biya masu makaranta mai kyau, wanda bai da lafiya ka kula da shi ɓangaren asibiti, sutura, uniform din makaranta, ka riƙa ma bincika karatun nashi wani hali ake ciki.
Ƙwarai kuwa.
Amma kai Ka yi iba gonar rago. Kuma ko ga misali in ka ɗauki kaya, in dai dan ka aza ne, da ka ɗauke su in suka yi yawa to ka gaza azawa, kamata ya ka rage.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
To zai yi ka zama kwasa karama mahaukaciya kai ta ƙarawa. To ya kamata mu duba, mu waiwayo, mu ga menene dalilin yawan mace-macen aure. Muna mai da 'ya'yanmu marayu, alhali uban shi na raye, uwar shi na raye, amma mun mai da shi maraya ƙarfi da yaji.
Ƙwarai ko.
Tunda ba gida ɗaya kake da mahaifiya ba, mahaifiya tana wuri, ko da ya zama yana wurin mahaifiya ko yana wurin mahaifi, kuma ko ina shi kun raba mai hankali.
Wato ya ƙi amfana ko baki
Ya ƙi amfanin kowa. Da haka kenan wannan abun yana da mahimmanci mu tsaya mu kula da shi sosai.
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara ɓangaren masu kiran waya.
Allah ya saka da alheri.